ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Na'am, yawwa. Yau muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2022. Muna cikin dai wato littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin abwabu salatu ar Rasulillah, sannan muna cikin babi na 154, shine babu ma ja'a idza sallal Imamu qa'idan fa sallu qu'udan. Haka ne, idan liman ya salla a zaune kuma ku yi salla a zaune. To je mun karanto hadisin da takharijin hadisin, cewa hadisi ne wanda Buhari da Muslimu suka haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 25 kai da suka rawaito wannan hadisi. To fiqhun hadisin nace ya kamata ya mu dan taba ko. Alhamdulillah, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Tawakkal Allahumma ajirna fi musibatina khalifna khairan minha. Kana ganin mu dora? Eh, to za mu tashi fiqhun hadisin. Shine mala yake cewa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, mashru'iyatu rukubul khayli, lalle an shar'anta mana hawa doki. Shari'a ta yadda an shar'anta mu rinka hawa doki, kai wa tadarrubu ala akhlaqiha ma, da gogewa wajen halayen doki, mu san yadda za mu iya sarrafa doki, irin hawan nan da ake na kilisa, ko a san yadda za a hora shi a sarrafa shi. Wannan babu matsala, ya halatta mala. An gane, shari'a tana nuna mana wato tadarrub. At-tadarrub shine exercise, mu rinka yin ainihin training, an gane, akan doki, akan halayen doki, ya halatta mala. Kai wata asima, da yin koyi, liman ya hasulu lahu suqutun, da yin koyi ga wanda ma ya fado, an gane, wa nahwihi, da makamancin wannan, bi mattafaqa lin nabi fi hadhihi alwaqi'a, saboda hakan ya faru ga annabi. Yanzu nan mutum ya hau doki sai ya fado, kada ya damu, sai ya ce ai wannan koyi ne shi ma, dan hakan ya taba faruwa ga fiyayyen halitta sayyidina Rasulullah. Wa bihi al-uswatul hasana, kuma da mun ci aka yi kyakkyawan koyi da annabi. An gane, saboda haka hawa doki ba laifi ba ne, kuma kai ana so ma dai dan a goge, a yi training akai. Fiqhu na biyu, malam ya ce bayanin annahu yajuzu lin nabiyyi, hadisin yana mana bayanin ya halatta ga annabi ma yajuzu alal bashar, irin abin da ya halatta ga mutane, min al asqamin, na rashin lafiya, an gane, na cututtuka, amma fa min gaira naqasin fi miqdarihi bi zalika. Shi rashin lafiyar annabi ba ta tauye mar daraja, ba kaman mu ba ne, an gane ko, ba illa ƙara mar daraja take. Duk rashin lafiyar annabi da yayi, an gane da kyau ko, yana yi ne a matsayin Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara girmama shi. Sabanin mu da zai zama mana tawaya ce, laifi ne muka yi, zunubi ne muka yi, zai zama mana kafara. Sai yasa a janibin annabi ba a cewa kafara ce. Idan Allah ya jarraba annabi da wani bala'i ko da wata masifa ko da wani rashin lafiya, shi ƙarin ɗaukakar daraja ne da yake ƙara samu fiye da shauran annabawa. Saɓanin mu sai a ce mana zai iya yi wa wannan kafara ne ko kuma ɗaukakar daraja ɗin. Sannan wa minaha, daga cikin ainihin fiqhun hadisin nan, bayani jawazul ishara wal amal al qalil fi salati lil haja. Ya halatta ainuni a sallah, ya halatta dan kankanin aiki a sallah, ya halatta. Ina fata an gane, domin a sallah nan an samu annabi ya ishara din, kamar da na ga muku a wata ruwayar, ya yi nuni da cewa ku zauna, ku zauna, lokacin da suka zo suka tsatsaya, an gane ko, sai ya musu nuni. Kaga aiki ne, nuni nan da ya musu ba za a ce sallah ta lalace ba, ai kayi magana, tunda duk mutumin da kai mar haka ai magana ce, wato zauna kenan yana tsaye, an gane, wannan ya halatta, ba matsala mala. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, bayanu wujubu mutabatil ma'mumi, an gane, li imamihi, wajibi ne mamu, an gane, ya koyi, yayi mutaba'a, an ga limamin sa a wajen kabbara, kabar bari gaba ɗaya ma kai, an gane, da tsayuwa.
Da zama da ruku'u da sujjada, wa annahu yaf'aluha, shi Imamu zai ringa aikata waɗannan abubuwa ba'da al-imamin, bayan liman ne, shine ka'ida. Amma an gane, shine ka'ida. Wa kazalika yarka'u, haka na zai ringa yin ruku'u qabala ba'da shuru'il imami, sai liman yayi dagowa, sai liman yayi. Fa in qaranahu, in suka tafi tare a jere, ko sabaqahu, ko ya riga shi, faqad asa, ya munana a nan zunubi kuma za a rubuta masa ya munana, walakin sai dai sallarsa ba ta ɓaci. Wa kaza sujudu, haka sujjada ma. Wannan shine mazhabar jumhurin malamai. Amma zahiriya, mazhabar zahiriya sun ce sallarsa ta ɓaci saboda zahirin nan sun haka ya nuna. In ji Muhammadu Isubi ya ce ni ma ina tare da su a nan. Ka gane ko? Eh, akwai malamai, jumhurin malamai sun ce sallah ba ta ɓaci, sai dai za a rubuta masa zunubi, ya munanta. Ana ganewa, ya munanta, an gane. Amma zahiriya sun ce ba yi da sallah. Malam ya ce ni ma na fi ganin wannan karatun nasu. Ina fata an gane, saboda zahirin nasusan, zahirin nassin haka ya nuna. Ina fata an gane, tunda ya ce kada ku yi. Shi kuma idan an yi hana abu, idan mutum ya yi, zahirin hadisin yana nuna. Malam ya ce alƙaulu bil budulani, in ji Muhammadu al-Isiyubi, babban malami, ya ce ai a ce ɗin sallah ta ɓaci huwa zahiru, gaskiya ya fi daidai. An gane, karatun ya fi fita fiye da ce a sallah ba ta ɓaci ba. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, mashru'iyyati iyadatil maridi, lalle an shar'anta mana duba mara lafiya. Duba mara lafiya shari'a tana buƙata kai, wa in kana al maradu khafifan. Ka san abin da mu ba mu damu da shi ba kenan. Ko da rashin lafiya kankanuwa ce, ko da yan kankanuwa ce an shar'anta, ba sai mai yawa ba. Kala hadashin, kamar yadda aka ce annabi ya dan ainihin kuje a ko a ko a wata ruwaya aka ce a gwiwa ko kuma a diddigen sa ne ko yayi me ya targade, ya samu targade. Wasu suka ce hadash, an gane, hadda ƙoro, suka ce duk guda biyun ne, ƙorinsa ya kwaile, an gane, kaga cuta ce kamar za ga yan kankanuwa, an gane. Amma sabbai suka je duba shi, dan abin da wata ruwaya ta nuna duba shi suka je yi sai lokacin sallah yayi, sai annabi ya ce ku tashi muku sallah. To shine sai yi ta a zaune. Dan Allah ana ganewa, kaga kamar ana ganin mardun khafifun, rashin lafiya ce ya sassauka. Malam yayi waqtu lufa, sai dai malamai sun yi saɓani wajen hukuncin ziyarar. Me hukuncin, wajiba ce ko sunna ce ko mustahabi ce? Wa mazhabul Bukhari, malam ya ce mazhabin Imam al-Bukhari al-wujubu, cewa wajibi ne. Saboda me? Saboda haka yayi babi, ya ce babu wujubi iyadatul maridi. Kun gane ko? Haka yayi babi a cikin Sahihu Muslim, a cikin Sahihul Bukhari dinsa, babun wajibi ne gaida marar lafiya. Sai kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari da annabi ya ce at'imul ja'i'a wa udil marida wa fukkul aniya. Kasan malamai ne na usulu, tunda ana duk umarni annabi yayi, to duk inda umarni ya zo kuma yana ɗaukar wajibi. Jama'a, ina fata an gane, sai idan da wani dalili da ya fitar da shi daga wajibin. Yace daga cikin dalilan Imam Bukhari ma, ko dalilan cewa wajibi ne duma mara lafiya, shine ma akhrajahu Shaykhani, abin da Imam Bukhari din da Muslim din suka ƙara fitarwa, hadisin Abi Huraira da ya ce na ji annabi yana cewa haqqul muslimi alal muslimi khamsun. Biyar ɗin nan suna daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, dan ba su kaɗai ba ne. A wata riwaya cewa yi sabatun, a wata riwaya cewa yi sittun. An gane, da malamai suka ringa bin diddigin su suna tattarawa, hadisi da ya tabbata ya inganta guda 30 ne. Haƙƙin musulmi akan musulmi guda 30 ne. Duk wannan haƙƙoƙin wajibi ne, dan kalmar haƙƙu haƙƙu wajibi ne, amma mafi yawan za ga ba mu san su ba. Daga ciki ga kaɗan guda biyar ɗin nan: raddin salami, yin raddin sallama. Idan mutum ya ma sallama, wajibi ne kai min raddin sallama, an ba gaba sai Allah ya rubuta ma zunubi. Wai yaratul maridi, ka gani gashi, da gaida mara lafiya wajibi ne. Wattiba'ul janaizi, da bin janaiza. Na cewa mutum ya mutu, lalle ka je a yi sallah da kai kuma ka raka shi, wannan wajibi ne. Wa ijabatu da'awa, da gayyata, amsa gayyata san ya gayyace ka walima, ya gayyace ka wani taro kamar ɗaurin aure ɗin nan da shauransu, duk wajibi ne, wajibi ne ka je. An gane, sai inda wani uzuri. Wata shimitul adishi adisi, an gane, da yin addu'a ga wanda ya atishawa, amma da sharadi in ya ce alhamdulillah, kamar da duk mun karanta. In bai ce alhamdulillah ya rabu da shi, kakkai mu addu'a din. Amma in da ya ce alhamdulillah, ya ce yarhamukallahu, shine addu'ar, ba addu'a bace, Allah ya ma rahama, Allah ya ma rahama. In baka so shikenan sai kai ta shiru in kai atishawa din. Amma in dai kana so, shine ka'ida, sai ka ce alhamdulillah. To wajibi ne wanda duk ya ji ka, ai alaman sami'ahu, haka annabi ya ce, wajibi ne ga wanda ya ce alhamdulillah ya ce yarhamukallah.
Waɗannan hadisai malam yake cewa wannan hadisi Ibnu Battal ma abin da ya ce kenan, ya ce ana umarnin nan yana zuwa ne akan alwujubi, sai dai akan iya cewa wajibi ne na kifaya. Idan wani yake nan wani yayi, in ji shi yake cewa a'a, ya ce mafi yawan malamai sai suka ce ainihin wato wajibi ne na kifaya. Amma kamar yadda malam ya ce az-zahiriya, ya ce ni ma kuma a wajena indi annama qalahu Dawudu, abin da Dawudu Zahiri ya faɗa arjahu ya furin jayi da ya ce wajibi ne, fa yakunu wajiban, sai ya zama wajibi ne mala. Ina fata an gane. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, jawazu salatul marid qa'idan, ya halatta mai mara lafiya ya sallah a zaune. Wannan duk an faɗa kai ba inda aka yi saɓani, in har ba zai iya ba kai sallah a zaune ba ya sai liman ba. Wala ya tawaqqafu, ba lallai ne sai ya tsaya ba. Ina fata an gane, in har ba zai iya tsayuwar ba, bal lahu as-salatu qa'idan, an gane, yayi sallarsa a zaune idan ya ji tsoron hallaka. In yayi da tsaye ba maki ya faɗi, ya je kuma ya cuti ya karye ma, ko kuma ya ji tsoron ƙaruwar rashin lafiya in ya ce zai ya tsaye, ko kuma ya yi tunanin zai sha wahala, zai gama sallar cikin wahala, ko kuma ya yi tsoron zai iya dilmiyewa idan a ruwa ne, jirgin ruwa kenan, ko idan a jirgin sama ne. Idan ka ce za ka yi a tsayen, watakila jirgin ya tanjan-tanjan ya ce zai fada ya dilmiye, ko in ka ce za ka yi a tsaye idan jirgin sama ne, watakila haka kana haka a buga kanan a buga kanan, a sai ka yi a zaune malam, ba matsala. An gane da kyau ko? Duk ba matsala. Allah ya datar da mu. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, annahu yajibu mutaba'atul imami, wajibi ne abu liman fil qu'udin a wajen zaman nan. Wa annahu yaqudu al ma'mum, lalle mamu ma ya zauna ma'a qudratihi, tare da yana da iko kuma alal qiyamin ya tsaya, wannan wajibi ne. An gane, duk da cewa an yi saɓani tsakanin malamai, amma wanda suka ce ya zauna din su suka farin jaye. Kar ka bi wancan sabanin, kamar yadda Imam Tirmidhi yanzu ma zai kawo. Dan Allah ana ganewa, eh, in dai liman yana zaune to ko da kai zaka iya a tsaye din, ba ce ka tsaya ba. Dan kaga ce to ai ni zan iya tsaya a tsaye, dole sai ka zauna. Wannan shine ka'ida, kuma shi ya furin jaye. Anan ya ce fiqhu na uku na takwas shine abin da alƙali Iyad ya faɗa. Yace faɗin annabi da ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, wannan ita ce hujjar Imamu Malik da wasu daga cikin malaman fiqhu da suka ce lallai sallan mamu tana liƙe da sallar liman, lallai kada ya saba mar ko da aniya ne. Shine dalilin da saboda ƙarshen hadisin yana cewa wala takhtalifu alayhi, kar ku saba masa. Shine suka ce to a nan wajen ai kaga akwai tsananin saɓani ma saba ma aniya a sallah ta farilla guda biyu ko kuma mai farilla da nafila. Sai yasa su ba sa yadda. Imamu Malik abin da ya faɗa kenan, ya ce a nan Imamu Shafi'i ya saba masa da manya-manyan malaman fiqhun hadisi sun saba Imam Malik a nan da suka ce ya halatta a yi koyi, an gane, abu mai sallar farilla mai nafila ko mai sallar nafila mai sallar farilla ya koyi da shi. Imam Malik sai ya ce a shi da wannan hadisin ya kafa hujja. Shine abin da Imam Alƙali Iyad yake faɗi. Amma Imam Shafi'i da shauran malaman fiqhun malaman hadisi sun saba musu, sun saba masa, sun ce ya halatta. Ko kuma mai sallar azhar, ina fata an gane, ya koyi da mai sallar la'asar, ni ya halatta. Hujjar su ya ce hadisin Mu'azu, ina fata an gane, amma wala hujjata lahum. Wai sai alƙali iri ya ce ba su da hujja. Shi ne tsakurma wannan maganar. Sai aljami'u afallahu ya ce to kaifa la yakunu lahum fihi hujjatu, ya za a ce hadisin Mu'azu ko ba su da hujja? Ka ai ta ce hujja ma gangariya in jimala. Yace bayyananniyar hujja ma, domin fa kada aqarrahu annabiyyu ko ya ce annabi fa ya san yana yi kuma ya tabbatar da shi. Haisu kana ya ummu qaumahu, inda Mu'azu yana zuwa ya limanci mutanensa fi salatul farida, a kuma sallar farilla, ba'da ana adda, bayan fa yayi sallar farilla tare da annabi. Zaka ce wacce da annabi tace ta nafila? Ai ba zai yadda ba shi ma ko. Lalle wanda yayi da annabi tace ta me? Ita ce ta farilla. Can da ya tafi garin su, kamar fa cikin gari ne da nan Sharaɗa, can Quba ne, ya je sallah tare da annabi, sai kuma ya dawo Quba, suna nan suna jiransa, ya zo kuma ya ja su sallah shi a matsayin nafila, su kuma a matsayin farilla. Annabi kuma a rayuwarsa aka yi yana ji yana gani ya ƙyale. Ya ce to yanzu wannan a laisa haza hujjatan. Ya ce da alƙali iri ya ce ba su da hujja, ya ce yanzu wannan ba hujja ba ce. Wa min al-hujjati lahum, kai yana daga hujja ma a gare su, Annahu salla bi ashabihi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba sallah da sahabbansa a wani guri da ake ce mabbadan na khalin, sallar tsoro, sallar tsoro akai. So biyu annabi ya ja sallar, bi kulli firqatin marratan, wannan ya ja su sallah. Fa salatuhu as-thaniya, ya ce ai sallarsa ta biyu, waqa'at lahu nafila, ai annabi nafila yayi ta, domin marratayn aka yi, marra biyu aka yi, ya ja firka biyu. Sallar tsoro ba haka ake yin ta ba. Ya ja da waɗannan mutane, wanda ya ja da waɗannan mutanen nan na farko sallar farilla ce a wajen annabi, sai ya ja su, an gane, sallah ta biyu, wacce ya ja su ta biyu sallar nafila ce a wajen annabi, su kuma sallar farilla ce. Yanzu wannan ya ce ba hujja ba ce? Ya ce wa min al-hujjaji aidan, kai daga wata hujjar ma ga hujjar cewa anna rajulan, wani mutum ya taba shigowa masallacin Annabi, wa qad salla rasulullah, annabi ya gama sallah da shi da sahabbansa. Sai annabi ya ce man yatasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'a, wa zai sadaka ga wannan bawan Allah ya tashi yayi sallah tare da shi dan ya samu ladan jami'i. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, min alqaumin, daga cikin mutane, fa salla ma'ahu, ya salla tare da shi wannan bawan Allah. Wa hadha ar-rajulu, inji malam ya ce wannan mutumin Allah zai tasaddaqa, wanda ya ba da sadakar ai bi salata ma'ahu ɗin nan ko mutanaffilun, ai nafila yayi tunda yayi sallah tare da annabi, sake sallah yayi ta farilla. Eh jama'a, ana gane karatun da kyau? Kuma ikita da bi mubtaridin, an gane, yayi koyi da wanda yake sallar farilla kuma, an gane, bi amrin nabi, annabi ne ya umarce shi, abu ne zahiri kuru-kuru. Wanda haka walau bi akasidi ya halatta, mai sallar farilla ne yi koyi da mai nafila, mai nafila ne yi koyi da mai farilla, ku yi malam da ya halatta. Wala hasilu, malam a dunkule ƙarshen magana kenan, sai ce kai a dunkule dai, annal haqqa, magana ta gaskiya, ma qalahu Shafi'i, abin da Imamu Shafi'i ya faɗa, wa fuqaha wa ashabil hadisi, da manya-manyan malaman fiqhun malaman hadisi, wallahu ta'ala alamu, ba abin da Imam Malik ya tafi akai ba. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, ma qalahu al-Iraqi, abin da Imam al-Iraqi ya faɗa, ya ce innahu yajuzu lil imami idza marida, ya halatta ga liman idan yayi rashin lafiya, wa ajaza an al-qiyami, yaga kuma ba zai iya tsayawa ba, ya sallan nan a tsaye, an yi salliya bi nafsihi. Na fata an gane, ya sallasa shi kadai kawai. Na fata an gane, ma'ana ya jagoranci, ya ja mutane sallah, amma lalle ne annan mutane su rashe su zauna, ba sai ya halifantar ba. Kuma ya halatta ya halifantar, sai dai abin da aka fi so ya halifantar shi ya bi, kamar yadda ya kawo a nan. Amma ya halatta shi yake jin ku sallah kullum, ba shi da lafiya ya shigo masallaci, na fata an gane, ya zaman sa ko kuma duk ku zauna ya sallah a zaune. Amma ya halifantar ya ce to wani ban da lafiya, bismillah, shi ya dan matsayi a zauna. Ina fata an gane, ya naɗa wani ya shugabantar, ya shi ya fi. Amma da zai shige gaba din yayi. Anan sun faɗa sun ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallama hakan da ya faru gare shi bai fi so ɗaya ba da ya ja, ba wai kullun ya rinka yi ba. Ina fata an gane, yasa sai suka ce ya gabatar da wani shi yafi, amma da zai yi din ya halatta. To nan ne kaɗan, shine kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi guda tara da malamin ya tattaro mana. Allah madaukin sarki ya saka mana da alkhairi, Allah ka sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Qala Abu Isa, ya ce wa fil babu, a wannan babi, ana Aisha ta, an karbo irin wannan hadisi daga sayyida Aisha, muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada rawaito shi. Wa Abi Hurairata, an karbo irin wannan hadisin daga Abi Huraira, shi ma Buhari da Muslim sun hado wajen rawaito shi. Wa Jabirin, an karbo irin wannan hadisi daga Jabiru, Imam Muslim ya fitar da shi. Wa Ibn Umara, an karbo irin wannan hadisi daga Ibn Umar, sahihi ne, Ibn Hibban ya fitar da shi. Wa Muawiyata, an karbo irin wannan hadisi daga sayyidina Muawiya, shi ma sahihi ne, Ibn Hibban ya fitar da shi. Malam ya ce akwai mutum uku, wa fil babu aidan, inji Imamu Muhammad al-Ithyubi, ya ce akwai mutum uku ma da suka rawaito wannan hadisin wanda Imamu Tirmidhi Allah bai kaddara ya gano su ba. Ga su, an karbo irin wannan hadisi daga Usaidu bin Hudairin, ina nan a wajen Abi Dauda da Abdurrazzaqi sun fitar da shi, shi ma sahihi ne. An karbo irin wannan hadisi daga Qais bin Qahadin, an gane, inda Abdurrazzaqi, shi ma Abdurrazzaqi ne ya fitar da shi aidan. An gane, wa ana Abi Umamata, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Umama, shi kuma yana nan a wajen Ibn Hibbana, shi ma sahihi ne. Hakan ka hada ga biyar ga uku sun zama nawa? Sun zama guda takwas da sun fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisi Anas, hadisin nan na Anas da makaranto shi, anna Rasulullah, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kharra, ya taba fadowa, an farasin, daga doki, fajuhisha, an gane ko, ya samu ainihin rauni a ƙorinsa, ko kuma ya samu rauni a ainihin wato dunduniyarsa.
Hadisin hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun, ai muttafaqun alayhi ma ko Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi. Ruwaya Anas ɗin nan, ana gane karatun da kyau ko? Wa qad zahaba ba'd ashabin nabi, wasu daga cikin sabon annabi sun tafi ila hadha alhadisi, akan wannan hadisi sun tafi akan wannan hadisi. Minhum, daga cikin su akwai Jabir bin Abdullah, shi ma yanzu muka faɗa muka ce ya rawaito hadisin. Wa Usaid bin Hudayr, yanzu muka faɗa ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Abu Hurairata, da Abu Huraira, yanzu muka faɗa ya rawaito irin wannan hadisin. Wa gairuhum, ba ma su kaɗai ba ne, da wasu yanzu muka faɗa irin su Kaisu ɗin nan ko bin Qahdin da shauransu da Abi Umamata, duk sun tafi. Wa bi hadha hadisi, da wannan hadisi ne ya qulu Ahmad wa Ishaq, Imam Ahmad da Imam Ishaq bin Rahawayhi duk suna kan fahimtar wannan hadisin. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu daga cikin malaman hadi ilimi suka ce idza sallal Imamu jalisan, idan liman yayi sallah a zaune, lam yusalli man khalfahu, wanda suke bayansa ba za su yi sallah ba illa kiyaman, sai a tsaye. Wannan ba su da rinjaye. Fatawar farko ta fi rinjaye da Imamu Tirmidhi shi ma ya kawo, ba su da rinjaye mala. Fa in sallu qu'udan, idan suka zaula suka yi sallah a zaune ma suka rashe, lam tujzihim, sallar ba ta ba, sallar su ba ta ba. An gane ko? Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, kaji shine faɗin Sufyan ath-Thawri, wa Malik bin Anas, da Malik dan Anas, wa Ibn al-Mubaraki, da dan Mubarak, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i. Malam to shine ya ce to tunda aka dan Imam Tirmidhi ya dan kawo sabanin nan, ina fata an gane da kyau ko, to bari mu dan tattauna su. Eh, to shine ya tattauna din, bayan ya tattauna kamar yadda na ga muku al'adar sa, sai kuma ya ga mana wanne ya farin jayi. Kun ga ɗin nan tattaunawa ce yake ta tai. Kun ga nan peji nawa kenan? Kaga kun ga ɗin nan tattaunawa yake ta tai. To da ƙarshe ya ce wal hasulu, bayan ya gama tattaunawa tunda malami ne, an gane ko, sai ya ce annal arjaha, magana da tabarin jaye, ma zahaba ilaihi man qala, waɗanda suka ce ɗin nan, man salla halfal imami, wanda duk ya salla a bayan liman, yusalli qa'idan, ya salla a zaune idan liman a zaune yake. An gane, li uzrin, idan akwai wani uzuri, mana'ahu min alqiyam ko da ya hana shi tsayuwa ko, yusalli qa'idan, to zai salla a zaune ne taba'an li imamihi, saboda bin limansa, kama fa'ala sahaba, kama yadda sahabbai suka aikata, wara annabi, a bayan annabi, bi amrihi, da umarnin annabi. Ce wannan ita ce magana ta daidai, ita ce ta farin jayi wanda suka faɗa. Kaga magana kenan ta biyun nan da Imamu Tirmidhi, kaga shi ma da ya fara kawo ta farko sannan ya kawo ta biyu. An gane, ta biyun nan ba su da rinjaye. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jimanci lamarin mu. Babun minhu, wannan babi yana da alaka da babun da ya gabata, sai yasa an kaji ya ce babun minhu a hadisin da zai kawo ma yana da alaka da wannan babun. Ai babun idza sallal Imamu qa'idan fa sallu qu'udan yana da alaka. Sai yasa duk inda kai sun ce babun minhu, ba su ce babu kaza ba, wannan hadisin an ce wai daga baya ne suka gano shi, to yayi su makala shi a nan wajen. Bayan sun gama karatun ne, sun gama littafin, sai suka gano wannan hadisin, to yayi su makala shi a jikin wannan, ya ce babun minhu. An gane, za ga yana da alaka da wannan babun. Gashi. Wa alaikumus salam.
Hadisin jiya na bawa in ya gudu har sai ya dawo, ba yana ganar fanshi. A wannan zamanin, kamar wanda yake ma'aikaci ko ka ɗau mutum aiki, wanda kamar ma'aikata da gaba ɗaya za ka ga gashi ma'aikaci ne amma ba sa zuwa aiki, sai dai mutum ya karɓi albashinsa. Da kuma wanda za ka ɗauka aiki, kamar ka ce zai maka aiki kamar daga 8 zuwa ƙarfe 4, ba zai zo ba sai 11, kuma ya tashi kamar ƙarfe 3.
Sai kake ganin wannan zai shiga ciki? Ko ba kake nufi ba? Eh, ni ina ganin ba zai shiga ba gaskiya, tunda shi wannan sai dai ya shiga ƙarƙashin ha'inci mala, tunda da mai annabi ya faɗa alha'inci ne wannan, wannan khiyana ce, gululi ne, ha'inci ne wannan, ya dai ƙarƙashin ha'inci, amma ba za a ce shi ma Allah ya tsine mar ba, kamar yadda waɗannan Allah ya tsine musu albarka, ko ba haka ba ne? A shi ma dai yayi zunubi na ga yadda aka ce kullum zai zo aiki daga kaza zuwa kaza, amma sai ya ki zuwa ko ya ƙara sai 9 sai 10 za shi. Allah hakika wannan ba za a ce sun yi daidai ba, lallai sun yi kuskure, amma ha'inci za a sa shi. Kaji to wannan ɗaya ne, wancan bawa ne. Shi wancan bawa ne, wannan kuma ɗa ne. Ka ringa nazari ba, ka gane ina ƙarƙashin ha'inci, amma ba za a ce yana ai kiyasinsa da bawa kamar wanda ya gudu ba ce shi ma Allah ya tsine ma albarka. A gaskiya ba zai shiga ba.
Wancan magana da babu bawa yanzu kusan a yanzu haka.
Ta shi ne na ce ma to ai tun tala-tala da babu bawa akwai wannan aikin. Ana ɗaukar mutane aiki tun zamanin annabi, ko ba a ɗauka mala? Ka gani to, amma ka ji an ce an tsine masa albarka?
Ai shi ce kamar yanzu ai wannan maganar, kaga ai wannan zamanin ba za ta yi abin.
To tunda babu bawa, ai dai ba ruwanka kai dai, sai kuma ka ce zaka lankaya wani. Ka fahimce ni? Annabi ya san babu, nan gaba za a rasa bawan, kuma har yanzu ba za a ce ba bawan ba. Idan kai a area ka babu bawan, a area wata duniyar akwai bawan. Ka fahimce ni? Har yanzu wannan hadisi yana nan yana aiki, ba za a ce baya aiki ba malam. Ku ne dai a garin ku babu bayan, amma lalle a wata area a duniyar ba mamaki da bayin. Ka fahimce ni? Har yanzu hadisin yana nan yana aiki, amma ba za ka ce mu dan nan ba mu da bayi ba, bari mu yi kiyasin sagawa ne, tare da cewa a zamanin annabi akwai ma'aikata da suke aikin da shauransu, ko ba haka ba ne? Ko sai dai su higa ƙarƙashin ha'inci. Ka kiyaye da kyau ko? Wanda shi ma kuma haramun ne, sai mutum ya rasa albarka. Alhiyanatu mumhaqa, annabi ya ce ha'inci yana tafiyar da albarkar rayuwa. To kaga mutum ya kiyaye ha'inci a kasuwancinsa ne, an gane, aiki aka ɗauke ka, aiki ne na hannu ma aka baka, tsaya ka inganta wa mutane kayan su. An ki koma menene dai. Babun minhu. Haddathana Mahmud bin Gailana, haddathana Shababatu bin Sawwar, an Shu'bata, an Nu'aym bin Abi Hind, an Abi Wa'il, an Masruq, an Aisha, daga sayyida Aisha qalat, tace salla Rasulullah, annabi yayi sallah khalfa Abi Bakrin, kai sai na Abubakar ya caba a bayan sai na Abubakar, fi maradihi allazi mata fihi, a rashin lafiyar da ya rasu, ka'idan, a zaune annabi ya sallar. To banda shi akwai kuma wani wanda sahabin annabi ne, annabi ya taba sallah a bayansa, suka ce Abdurrahman bin Auf ne. To su biyu ne kuma su kaɗai ne. Waɗannan sun caɓa mala, waɗannan mutanen su zaka ringa zaga yanzu dan Allah, ko a hankali aka ce ka zage su, ka zage su, ballantana a shari'a kimarsu da darajarsu ta kai har annabi ya sallah a bayansu, su ja shi sallah sallah sallah, ka rinka zagin su. Allah ka tsare mu da wannan addini dan girman ka. Allah ka tsare bayanka, in za su shirya ka shiryantar da su, in ba za su shirya ba kai mana maganin su. Khalfa Abi Bakarin salla Rasulullah, annabi yayi sallah khalfa Abi Bakrin, a bayan sayyidina Abubakar, fi mardihi alladhi mata, a rashin lafiyarsa wacce da ita ce ya rasu, ka'idan, a zaune. Fihi dalilin kenan ko? Kaga a wannan hadisi akwai dalili kenan alami ala jawazu salatul qa'idi, akan sallar wanda ya a zaune, li uzrin, dan uzuri, khalafa alqa'imi, a bayan liman wanda yake a tsaye. Ku gane wannan masalar kuma ita ce shi hikima da ya ce babu minhu. Wannan kuma yanzu kai mamu ne, sai ka zo bayan liman, ko ba haka ba ne? Ka zauna saboda kana da uzuri, kai sallar ka a zaune, wannan ba matsala, ya halatta. Shi kuma liman yana tsaye, kaga ta bambanta da waccan matsalar. Ina fatan an gane. Ita ce dalilin da ya ce ma babu minhu, ai yana da alaka da wannan, shine ya kawo shi. An kiyaye da kyau ko? Yace to a nan Ibn Sa'adin ya fitar bi sanadin sahihin, da sanadi mai kyau, an al-Mughira, daga Mughira bin Shu'ba, sahabin annabi ne, aminin annabi ne ma, annahu su'ila, an taba tambayarsa, an ce hal amman nabiyya ahadun min hadhihi al-umma ghayra Abi Bakr? Kaji ba, banda sai na Abubakar a wannan al'umma akwai wani mutum da ya taɓa limantar annabi? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa, kunna fi safarin, wataran mun taɓa tafiya, falamma kana min as-sahari, daidai sahur, in dalaka, sai annabi ya tafi, wanda dalaka ma'ahu, ni ma na raka annabi. Annabi ya je ya kama ruwa, ya barazi kenan, an gane, ya kama ruwa, an gane, ya sauka daga kan taguwarsa, ya dan shiga cikin dan duhuwa, ya je ya kama, ya tsugunno, ya ce ya dan daɗe. Bayan ya dawo sai na zuba min ruwa. Hadisin yana na Buhari, dogo ne. Ya ce annabi ya alwala, ya shafa kan hufunsa. Hadisi ne na Buhari, duk mun karanta shi, ana ganewa. Ya ce sun mara kibna, sannan muka ƙara hawa, ya haura ƙumin nan muka ƙara tafiya. Yana zuwa sai ya riski mutane an tada sallah. Abdurrahman bin Auf ya shige gaba, wa qad salla bihim raka'atan, ya musu sallah raka'a ɗaya, suna cikin ta biyu, an gane. Saboda haka ne ƙoƙarin naje na sanar da shi ne gaba, don in sanar da Abdurrahman bin Auf annabi ba ya dawo, mai guri ya dawo ko a bashi gurinsa. Ya ce ina fana hani, sai annabi ya hana ni. Fa sallaina ar-rak'ata allati, muka riski wannan raka'a ƙwaya ɗaya, kaga ta asubahi ce, wannan raka'a ƙwaya ɗaya da ta tsere mana. Bayan annabi ya gama ya tashi ya rama raka'a ɗaya, ya bi shi sallah mala. An gane? Ya ce a nan bayan annabi an gama sallar, hina sallah, lokacin da annabi ya sallah a bayan Abdurrahman, sai ya ce, sai annabi ya ce ma qubida nabiyyun qaddu, ba za a taɓa ɗaukar ran wani annabin Allah ba hatta yi salla khalfa rajulin salihin min ummati, Sai ya yi sallah a bayan wani mutum nagari daga cikin al'ummarsa. Yanzu ya tabbatar mana da wata falala, Abdurrahman bin Auf mutum ne nagari. Kaga darajar malam. To sai na Abubakar mutum ne nagari shi ma. An gane da kyau ko? Eh, wallahi duk wanda ya tsine mai ya taɓe. An gane kuma wallahi ya lalace. Kai ka tsine mun ma ni a karan kaina ya ka lalace. Allah da gaske nake ma. Wai ni ɗin nan ne yanzu kwana kwanan nan kazami ko kuwa haka kawai ka ringa tsine wa mutane. Ko a yanzu ka samu wani mutum bawa na gari ka ringa tsine mana, wallahi Allah sai Allah ya tsine ma albarka. Me ma annabi ya ce duk mumini baya tsinuwa, baya tsine wa mutane. Kaga ashe duk mutumin da yake tsinuwa ba mumini ba ne, munafiki ne. Balanta na gaggagaggan bayan Allah, sabban annabi irin su sayyidina Abubakar, ba wanda suka bakin jini a duniya irin sayyidina Abubakar albayyaranka in baka sani ba. Daga shi sai Sayyidina Umar, a nan din su suke. Na yanzu sun kama ka, mu da muke ƙauna annabi, wai ka san abin da za a bakanta mana rai da shi? Sai wannan ya kama kunnen ka tanan, wannan ya kama kunnen ka tanan, sai a ta zabga sayyidina Abubakar zagi. Shikenan sun gama da kai a sake ka, wai zuciyarka ta fashe. Yanzu billahi na rantsa da Allah haka suke. In sun san kai suka kama ka a wani dan kwararo, azabar da suke mana kenan wallahi. To ya billahi, kai Allah ya tsare, Allah ya tsare mu wannan addini dan girman ka. Allah ka kare mu, kare zuriyar mu. To kun ga mutum bi kenan rakmala. Yace wannan hadisi sarihi ne malam, bayani ne da ya mana kuru-kuru annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama sallamar ratan, wata rana ya taba sallah mu'tamman, yana mai koyi bi gairi Abi Bakarin, da ba wanda ba sai da na Abubakar ba ma, shine Abdurrahman bin Auf. In an tambaye ka mutum bi kenan. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To a nan wajen shine malam ya ta jawabi. Malam ya ce wannan hadisi na Sayyida Aisha, ana ganewa, sahihi ne malam, ainihin gangariya ne. Wa qad qala Abu Isa, Abu Isa ya ce akwai ayyuma kai guda tara da suka rawaito wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha ta, kaga hadisin nan na Sayyida Aisha hadisin hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun garibun, sai dai garibi ne dangane da wannan bawan Allah ne, shine Abu Hindin din can, Ibn Hindin din can, shine dalilin da ya ce garibi ne. Ana ganewa? Eh, an Nu'aymin din can bin Abi Hindin an Abi Wa'ilin ɗin nan an Masaruqin, shine dalilin garabar. Yace wajhul garaba tafarrada Nu'aymun, Nu'aymu bin Hindin ɗin nan shi kadai ne daga cikin tabi'an ne ya taɓa rawaitowa daga Abi Wa'ilin, dan dukkan su tabi'ai ne. Da shi Nu'aym bin Hindin, Abi Wa'ilin, Masruqun, duk mutanen Kufa ne kuma duk tabi'ai ne. To shi kadai ne in ban da shi ba wanda ya rawaito shi kuma daga Abi Wa'ilin, daga an Masruqin. Shine ma'anar garaba a nan wajen. In gaji ya ce garibin din ne, ba garibi ba ne na rashin inganci. An gane da kyau ko? Eh, garibin ne bi nisbati. Ai akwai garibin nisbi, haka ake ce mar garibin nisbi dangane da wannan hadisi, dangane da Abu Wa'ilin. To an gane wannan bawan Allah Nu'aym bin Hindin shi kadai ne ya rawaito shi a wajensa. Imam Tirmidhi ya ce wa qadaru ya an rawaito an Aisha ta daga Aisha anin nabiyin daga annabi annahu qala, annabi ya ce idza sallal Imamu jalisan, idan liman ya salla a zaune, fa sallu julusan, ku salla a zaune. Malamai suka ce me zai sa Imam Tirmidhi ya ce ruwaya alhali hadisin muttafaqun alaihi? Kamata ya ce wa qadarawa Aishatu, Aisha ta rawaito, ko wa qadarawat Aisha. An gane, domin muttafaqun alaihi ne. A ka'idan an ce ruwaya ai sai ka tunanin kamar bai inganta ba ko? To muttafaqun alaihi ne. Anan ma sai ya ƙara maimaitawa wa ruwaya anha, an rawaito daga gare ta, shi ma kuma hadisi ne muttafaqun mala. Annan nabi ya cewa annabi kharaja ya fito fi maradihi, a rashin lafiyarsa, wa Abubakar yusalli bin nasi, sai da Abubakar yana sallah da mutane, fa salla, sai ya zo ya salla ila jambi Abi Bakarin, zuwa gefen sayyidina Abubakar. To shine wannan hadisin ai. Sai a zaune sayyidina Abubakar yana tsaye a gefensa ya zauna, raka'a ɗaya kuma annabi ya samu. Shine hadisin can dai da malamai suka ta faɗe cewa annabi a daren a ranar da zai rasu ne, ran Litinin ne abin ya faru. Waɗansu suka ce da azahar ne washe gari ya rasu. Don Allah ana ganewa. Wasu suka ce a sallah asubahi ce. Shine inda ya leko ɗin nan ya fito ya ga sai da Abubakar yana jin sallah, annabi ya yi farin ciki, ya yi murna. Abin da ya kore ya tabbata, ana koyi da shi. Ai za ka yi murna yau ka koyar da karatu ana yi. An gane ko? Ba dan ba yi da lafiya ba suke yin sallah a ce ba za a yi ba. An gane, ya yi murna, ya buɗe labule. Daman ka san ga ɗakin safa, ga ɗakin Aisha, ga masallacinsa. Ya buɗe ya gani, ya yi murna, sai ya rufe saboda cuta ta cuta. Daga ƙarshe aka ce sai ya ji sauƙi a jikinsa, sai ya ce a kama shi a fitar da shi. Shine inda da Fadlu dan Abbas ko An gane ko? Da Abbas ɗin suka kamo shi, shine ya ce yuhada ko baina rajulaini, aka kamo shi aka shigo da shi, shine aka kawo shi har kusa da Sayyidina Abubakar ya zauna, shine inda ya samu raka'a ɗaya ya cika raka'a ɗaya. Haka aka hada hadisan. Dan Allah jama'a kuna ganewa da kyau ko? Wannasu ya tammuna, mutane suna masu koyi bi Abi Bakarin da Abi Bakar, wa Abu Bakrin, sayyidina Abubakar ya atammu bin nabi, yana koyi da annabi. Warwaya an rawaito an hadai annan nabiya, wancan mas'ala daban ce ita kuma wannan wanda ya rawaito ke faɗi ɗin nan, ina fata an gane, wanda take cewa sai da na Rasulullahi yana zaune, annabi yana koyi da shi, shi kuma annabi yana, sai na Abubakar din yana tsaye, annabi yana zaune. Wani lokaci ne malamai sun ce ba rana guda ba ne. Hadisan ɗin nan malam ya kawo abin da yasa saboda kada matsawaita da sai duk mu shiga duk mu karanto. Dan Allah ana ganewa? Eh, qadiyar ta faru ne ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so biyu ko so uku. Dan sun ce annabi yayi kwana 12 yana rashin lafiya. To a kwana 12 nan a nan ne duk irin wannan abubuwan da suka faru. Akwai ran da ya fito, an gane, sai na Abubakar, sai na Rasulullah yana sallah a zaune, sai na Abubakar yana jansa. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Sai na Abubakar ka yana karawa, shine inda ya ringa ƙara sauti, al'umma suna bin sa. Akwai inda kuma ya fito, an gane, ya ga sai na Abubakar yana sallar, ya zo ya bi shi, shine sallarsa ta ƙarshe. Daga ita bai kare ba, da asuba da wajen hantsi ranar Litinin annabi ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waruya anha, an ƙara rawaitowa daga gare ta, shi ma hadisi ne sahihi. Ya Imamu Tirmidhi ya ce ruya, dan Allah kuna ganewa? Ɗin nan malamai sun ce kamata yayi ya ce rawa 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 rawa, ba ruya ba. An gane rawa, an gane rawat Aisha, rawat Aisha annan nabiya, tace annabi sallallahu alaihi wasallama salla, yayi sallah khalfa Abi Bakrin, a bayan sayyidina Abubakar, qa'idan, a zaune. Allah ka datar da mu. To shine warwaya an rawaito har yau an Anas bin Malik ko, shine wanda muka rawaito yanzu daga Anas dan Maliku, annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama salla khalfa Abi Bakrin, yayi sallah a bayan sayyidina Abubakar, wa huwa qa'idun, annabi a zaune din, ba wai sayyidina Abubakar din ne a zaune ba. Shine sai ya jero mana hadisin, shine ya ce haddasana bi zalika, wa ya ba mu labarin hakan? Abdullahi bin Abi Ziyadin qala haddasana Shababatu bin Sawwarin qala haddasana Muhammad bin Dalhata an Humaydin an Thabitin ana Anas qala salla Rasulullah, daga Anas ya ce annabi yayi sallah fi mardihi, a rashin lafiyarsa, khalfa Abi Bakrin, a bayan sayyidina Abubakar, qa'idan, a zaune, fi saubin, annabi yana sanye da wani tufafi, mutawashshahan bihi, yana mai daurin durwa da shi, ko kuma yana mai daurin idba'u, shine a ɗauro ka yafa a nan ɗinka hammatakka nan ɗinka ta nan hammatakka ka juro shi ka yafa a nan kafaɗarka nan a buɗe. An gane ko? Kuma suka ce a'a, ka ɗauko shi ka yafa a nan, ka ɗauko shi ka yafa a nan, ka iya ɗaurewa a nan bayan. Ɗaurin duro kenan da na ta kwatantawa a baya, shine mutawashahan, ko kuma duka bashi a nan ɗin dai da wannan zani ƙwaya ɗaya. Annabi shine sallarsa ta ƙarshe da yayi. Da wannan hadisi suka ce ya halatta mutum ya sallah da riga ƙwaya ɗaya kenan, da tufafi ƙwaya ɗaya, idan har zai sauka ya lulluɓe ma dai al'aurar ka mugallaza. Da Allah ana ganewa, tufafi ne faffada babba kamar izari din ko da'i, sai ka yafa shi inda zaka lulluɓa a kafaɗarka, ka lulluɓo kai sallah da shi. Shine tufafin da annabi ya sanya, shine sallarsa ta ƙarshe, kuma da wannan tufafin ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ai an Anas, daga Anas, annahu qala salla Rasulullah, annabi yayi sallah fi maradihi, a rashin lafiyarsa. A ruwayar Imam An-Nasa'i shine cewa yi akhiru salatin, ƙarshen sallah, sallaha Rasulullahi, da annabi ya sallace ta ma alƙaumin, tare da mutane, salla fi thawbin wahidin, yayi sallah ne a tufafi ƙwaya ɗaya, mutawashshihan, yana mai lulluɓe ko yana mai daure wuyansa da shi, khalfa Abi Bakrin, a bayan sayyidina Abubakar. Idan ce sallarsa ta ƙarshe ta asubahi ce, daga ita a wannan rana, ranar Litinin da hantsi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Wannan hadisi sahihi ne. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ma hasanun sahihun. Qala ya ce wa haka za rawahu Yahya ibn Ayyuba, haka Yahya ibn Ayyuba ya rawaito shi an Humaydin an Thabitin an Anas. Tattauna ma zai akan isnadin. Ka san bayan Imamu Tirmidhi ba an ce ilmai yake fitarwa ba, ya tattauna ma akan fiqhun hadisi ko, sannan ya tattauna ma akan ruwayar hadisin ma, nan tattaunawa yake akan ruwayar hadisin.
Wa qad rawahu ghayru wahidin, akwai wasu ma da dama sun rawaito an Humaydin daga Humaydin, an Anas daga Anas, amma walam yazkuru fihi an Sabitin, ba su ambaci Sabitu ba. Wa man zakar fihi an Sabitin, ni a gani na inji Imamu Tirmidhi, wanda duk ya ce an Sabitin fa huwa asahu, hadisin yafi inganci. Ba ka ɗauke shi ba, in ka ɗauke shi an samu an ana kenan, an gane, an samu irsali kenan, akwai wani kenan da aka ɗauke. Ku kalla can, Yahaya bin Ayyuba an Humaidin an Sabitin, ba a ce an Humaidin an Anasin ba, a ɗauke Sabitu. Da Allah ana ganewa, lallai Sabitu ne ya karɓo. To wanda ya tabbatar da Sabitu, in ji wa, in ji Imamu Tirmidhi, ya ce fa huwa asahu, ya fi inganci. Amma Muhammadu Isubi ya ce a shi yana ja, shi ma da ya bi diddigi, ina fatan an gane, ya ce a'a, wa man zakara, faɗinsa ne ya ce wa man zakara fihi an Sabitin fa huwa asahhu, anan yana nuna mana shi a ra'ayinsa, ina fatan an gane, yana inganta wanda ya faɗi wannan. Amma allazi ya zaharu li, ni abin da ya bayyana gare ni sakamakon bincike na, in ji Muhammadu Yusuyubi, anna man asakada, wanda ya saryar da ambatan Sabitu arjahu, ni a wajen ya furin jayi, wa aula, shi ya fi cancanta fiye da wanda ya tabbatar da shi. Saboda me? Likasaratihim. Kaji malam yadda ake bin diddigi, saboda yawan wanda suka cire Sabitin. Wanda suka cire Sabitu sun fi wanda suka tabbatar da Sabitu. A can ba ce a iwarawahu gairu wahidin ba, ba haka Imamu Tirmidhi ya ce ba? Ya ce akwai wasu da yawa da suka rawaito ma, ba an gane, ba waɗancan ba kawai, ba wai Yahaya kawai ba. To abin da ake bi, yaya za ka rinjayar da wannan ruwaya akan wannan ruwaya? In ka samu amintattun mutane nan da yawa. Da Allah kuna ganewa? Aƙalla mutum biyar kamar yadda ya ce wa faqad zakartu anifan hamsatan minhum wa ashartu ila annahum akasara min kamsati. Yace kai sun fi biyar ma. Can sun kuna ganewa? Mutum biyu ne, mutum uku ne misali, waɗanda suka cire sun fi 10. To da Allah nan wancan wata ruwa ya kamata a rinjayar ta masu ma masu ƙwaƙwalwa ne. Dan Allah kuna gane hadisi, kuna gane ilimin hadisi yadda yake? A nan wajen gaskiya ba za a rinjayar da wacce ruwaya ba, domin yawan ku shi yake nuna ma lallai ruwayar haka take. Ina fatan an gane, wataƙila waɗancan wahami suka sa an kiyaye. Kuma ka'idar sai ana rinjayar da yawa ne, yawa ne, in dai ingantattu ne mutanen, in dai masu ƙwaƙwalwa ne, nan masu ƙwaƙwalwa biyar, nan mai ƙwaƙwalwa ɗaya, to duk kwakwalwarsa biyar ta fi ɗaya. Dan Allah kuna ganewa? Uku ne, huɗu ne, nan kuma muka samu 10. Shine dalilin da yasa shi a matsayinsa na malamin hadisi ya ce a'a, ya ce gaskiya ne na ba su ne ma ban kawo ma ba don sun kai akalla 10. Bal an gane ko? Don haka fa hukuncin da babban malami ya yi bi asahiyati ruwayata haula'i, na cewa waɗancan wai ruwayarsa ta fi inganci, mahallin nazarin ya kamata a yi nazari a kai. Kaga da yake malami ne mai ainihin nazari, malamin hadisi ne, dama haka suke cewa ba wai za a yi wa mutum ragar a ce a yi fata-fata da shi, an gane, a sai a nuna dai a ce a akwai ɗan dai nazari a ciki. In ka sun ce mahallin nazarin, to wanda kai nazari a matsayin ka na malamin hadisi, za a ga nan wajen sai a yi wa Imamu Tirmidhi uzuri, watakila shi a ganin sa waɗancan sun fi yawa ne a zamanin da yake bincikensa, ko kuwa daga baya kuma a gano da mu. Ya Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka sa mana albarka akan abin da Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Bari mu taba Bulugul Muna bi ma'ani al-asma'il husna. Za mu tashi sunan Allah daga cikin sunayen Allah na 10, shine Al-Karimu. Haka ne ko? Al-Karimu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karimi. Kaga Allah ne ya ambaci kansa da sunansa Al-Karimu. Ga nan a cikin Alqur'ani. Daman kowane suna tabbata kansa. Idan Allah ne ya ambaci